Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 33. Ya wuce ciki abinsa bai jira amsar ta ba. Salama kai ta jinjina ta ce, "Aure? Wai Mundo ce ta yi aure ba da sani na ba? Wallahi duka sai na ci buhun ubanku." Rahina ta ce, "Ai ni kaina Umma mamaki ya cika ni. Wai wannan kucakar aka yi wa aure? Na tabbatar wani tsohon ne ko gaja don ba wani cikakken mutum da zai kwashe ta, ya kwasar wa kansa bola." Bilal cikin zafin rai ya ce, "Ko ma waye wallahi sai ya bani matata. Babu gidan wanda za ta zauna sai ni." Salame ta wurga masa harara kafin ta ce, "Ku tashi ku shirya, duk da na san ba wasu mutanen arziki ne za su zo ba, zan ɗau fansa daga baya wallahi." Rahina ta ce, "Ni ba wani shiri da zan yi ma." Ta sake gyara zama. Bilal kuwa zama ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana jiran zuwan su yau a yi ta. Mundo da ƙyar ta tsaya kusa da Arab aka yi musu hotuna, zuciyarta kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito tsabar tsoro. Ilham na kusa da mai hoton nan tana faɗin, "Wa wallahi kun yi masifar kyau, na daɗe ban ga couple." Wani kallo da Arab ya mata ne ya sa ta yi saurin gimtse bakinta, ba ta ƙarasa abin da za ta ce ba. Mundo kam shiru ta yi ba ta yi wani dogon motsi, wanda kowa ya ɗauka kunya ce. Ilham tuni ta tura wa Faruk hotunan ta WhatsApp. Ummi ta sanar da shi jiya da daddare, shi kaɗai ne ya san wace ce amaryar, sai dai ya daɗe yana tunanin yadda za a yi wannan zaman, don ya san akwai badaƙala. Ganin yadda suka yi kyau ya sa ya ce sun dace duk da ita yarinya ce. Nan ya watsa su status da Instagram don shi ma ba ƙaramin kyau suka masa ba. Turo ƙofar falon da aka yi da ƙarfi ya sa kowa kallon masu shigowa. Momi ce da ƙanwarta Kubura. Kana kallon su ka san tashin hankali ya kawo su. Baƙin da ke falon ne suka silale suka fito. Ya rage daga Ummi sai Ikram sai Arab da Mundo. Idanun Momi da Kubura akan Mundo wanda mamaki ya cika su na ganin ita ce matar da ya aura. Hannu Momi ta shiga tafawa ta ce, "Tabbas biri ya yi kama da mutum. Ya tabbata karuwarsa ce, tun da gashi ya juya akalar auren a kanta. Ah, yau na ga abin da ya fi ƙarfina." Ummi ta ce, "Don Allah idan ba murna kuka zo taya mu ba ƙofa a buɗe take, ku koma, don ba na ji na gayyaci wani cikinku." Kallon sama da ƙasa ta yi wa Momi ta yi ta ce, "Ina abin taya murna a auren karuwa wacce sai da suka gama tambaɗewarsu a titi tukun?" "Enough," Arab ya faɗa cikin ɗaga murya da jin zafin kalamanta, duk da ta ji tsoro amma ta dake ta ja tsaki ta ce, "Aikin banza kawai, borin kunya kawai. Ke Halima ba zan ɗauki cin mutunci ba. Ki shigo har gidana kina aibata min zuri'a. Kun yi a can waje ba za ki zo nan ki yi ba. Shirin fa da nake kawai ba ce muku aka yi ban da bakin magana ba ne. Lallai saniyar ɗaure ta samu sake. A lallai an yi baki. Ga shi nan mun gani. Ko a da mutunci da zumunci ya sa nake raga muku, amma na ga sam ba ku san haka ba. Au, Allah ko? To da kyau." Kubra ta karɓe da cewa, "Biki kamar na jaɓa tsabar rashin jama'a. Ku masu jama'a ne me ya hana yau ku ɗaura wa Minal aure? Ha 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 ha. Ku jira ku gani, ko an gaya muku ta rasa manema ne." Arab zuciyarsa ke wani tafasa a hasale ya ce, "Please out, ba na buƙatar ku a nan. Don't ruin my special day." Ya ɗan sa hannu yana riƙo ƙugun Mundo da gayya. Idonta ta rintse gam jikinta ya hau ɓari jin hannun Arab zagaye da ƙugunta. Shi kanshi yana jin yadda jikinta ke ɓari. Ummi kawar da kai ta yi ta san da gangan ya yi. "Ai ba abin mamaki ba ne idan ka riƙe ta haka. Abin da ba yau aka saba ba." Arab ya ce, "Whatever." Tsaki suka ja su biyu suka fice. Momi na jin zuciyarta kamar za ta yi bindiga, tana nanata maganarsa na cewa "my special day." Idanuwanta na sake hango mata yacce ya riƙe ƙugunta, tana jin wani takaici. Suna fita ya yi saurin sakin Mundo tare da yin ƙasa da murya ta yadda ita kaɗai za ta ji ya ce, "Kada ki sake ki ɗauki hakan wani abu, na yi ne don kare martabar Ummi." Mundo cikin rawar murya ta ce, "To dama na sani ba don komai ka yi ba." Ya ce, "Better," yana matsawa kusa da ita. Ya juya ya fita. Ummi ta dubi 'yan biyu ta ce, "Ku zo ku raka Mundo gidansu. Daga can za a ɗauko ta kamar yadda al'ada ta tanadar." Mundo sai ta ji kamar kada su je, don ba ta son ganin su Salame. Tana ta addu'ar Allah ya sa Bilal baya gidan. Na shiga uku, I'm dead. Ina aikin me har Arab ya yi wani aure? You see, ta faɗa tana tashi tsaye tare da sakin wayarta ta faɗi. Ta fito daga ɗakinta kamar zararriya ta nufi na mahaifiyarta. Ta faɗa jikinta ta saki kuka. "Shi kenan Mom, na mutu, Arab ya yi aurensa." "Mene?" ta faɗa da mamaki. "Wallahi ya yi aure yau. Kwantar da hankalinki zan san abin yi." "Mom, ta ya hankalina zai kwanta?"
Mutumin da nake masifar ƙauna ya yi aurensa yana tare da wata. Ta ya nake da hope zan shiga gidansa? Don wallahi ba na son kishiya. It's okay, zan yi tunanin abin da ya dace. UC kuka ta ci gaba da yi. Wannan ba ita ce karuwar Arab ba da ya ba kayan Minal ta saka? Cewar ɗaya daga cikin ƙawayen Minal. Mu gani? Sauran suka ce tare. Wallahi ita ce. Dama ita yake so ba wata Minal ba. Ita ce mai cusa kanta wurinsa. Cewar ɗaya daga ciki. Nan suka dasa gulmarta. Ɗaya ta ce bari ma ku ga na kira ta mu ji me za ta ce. Minal ta zama 'yar zaman ɗaki, rayuwar sam ba ta mata daɗi. Ta yi sukuku, ga zazzaɓin da take fama da shi. Ta gaji da fizge-fizge bayan fitar Momi ta kwanta. Wayarta ta soma ruri. Kamar za ta share sai kuma ta ɗauka tana gab da tsinkewa. Ko gaisawa ba su yi ba ta ce, hoton Arab na gani a midiya wai an ɗaura masa aure da karuwar nan tasa. Minal jikinta ne ya hau rawa hankalinta ya yi mummunan tashi. Jin karuwarsa ce ya aura. Ba shiri ta hau WhatsApp ta san tabbas Faruk zai saka. Ƙirjinta ya wani harbawa ganin yacce suka yi kyau. Ta ƙura wa Munɗo ido tana so ta ga da me ta fita da har Arab ya zaɓe ta a kanta. Ta yi zooming tana kallo sosai. Wannan ai yarinyar da ke zuwa gidansu ce ƙawar su Ilham. Ta faɗa cikin kiɗima. Ranar da ya ba ta abincin da ta kawo masa yana sake dawo mata. Kenan tun lokacin yake son ta. Na tabbatar kyau da farinta ya ja sa, amma ba ta fi ni da komai ba. Ballagaza da ita 'yar ƙauye. Ta cillar da wayar tana sake rushewa da kuka. Wallahi ba zan taɓa bari ku zauna lafiya ba. Don soyayyar Yaya Arab ta riga ta min masifar kamu. Take zancen kamar zararriya. 'Yan biyu suka rako Munɗo gidansu da ƙaramar jaka da ke ɗauke da kayanta da za ta canza anjima idan za a kai ta. Salama na zaune falo ta harɗe ƙafa ta sha ado ta caskara ɗauri tsakiyar kai. Munɗo ta shigo kai a ƙasa. Ilham sun sa ta a tsakiya. Ai dole ki duƙar da kai ƙasa baƙar munafuka. Kun ƙulla makirci an yi miki aure a ɓoye. Hala ma direba ko mai gadin gidansu aka aura miki. Don na tabbatar sai su za su kwashe ki. Munɗo shiru ta yi jikinta na sanyi. Su ma 'yan biyu ba su ce komai ba. Don mamakin rashin mutunci irin na Salama suke. Ku zauna a nan. Ta nuna musu ƙasan kafet. Suka zauna a rakuɓe. Ai ni dama tun da na ga yadda aka munafurce ni da su aka sa ki makaranta, na san ba da zuciya ɗaya suka ɗauke ni ba. Kuma wallahi sai kin san kin munafurce ni ehe. Su dai suna jin ta ba wanda ya magana, don dukansu shakkar ta suke. Ko Ikram mai bakin masifa matar tsoro take ba ta. Bilal ne ya fito daga ɗakinsa, dama fitsari ya shiga yi. Kawai ya ji maganar Salame. Oyoyo my babe, kin dawo? Ya faɗa yana nufar ta kamar zai rungume. Wallahi kana zuwa kusa da ita zan kifa ma mari sakarai kawai. Bilal cak ya tsaya yana ƙunƙuni, tare da jan wani dogon tsaki ya koma ya tsaya gefe. Ni kake yi wa tsaki mara kunya? To wallahi a hirɗinku dukanku. Bai tanka ba sai haɗa rai da ya sake yi. Shi fa ko me za a yi sai an ba sa Munɗo ya more abarsa. Ummi sai ta saka Arab ya canza sababbin furnitures ya zuba kayan kicin, wanda a ɓangarensa za su zauna. Sai ta ga yanayin zaman nasu kafin su koma gidansa da ke nan ƙasan layin. Da kanta ta je da turare ko'ina yana ƙamshi, turare mai daɗi. Akwatunan lefe dozin 2 ta sa masu aikin suka kwaso aka jera a ƙaramin ɗaki ɗaya na sashen, dama ɗakuna biyu ne, nasa sai wani ƙarami. Ummi fatanta Allah ya sa wa aurensu albarka. Arab kusan magariba ya yi wanka ya fita, akwai wani da yake son gani za su tattauna kan wani business. Bayan sallar isha'i Munɗo ɗakin Rahina ta shiga ta yi wanka ta canza kaya zuwa atamfa sufa, wanda kana gani ka san mai tsada ce, da mayafinta mai tsada shi ma madaidaici. Salama ta kalle ta ta gyatsina fuska ta ce, babar su 'yan biyun ce ta yi miki kayan fitar biki? Munɗo ta ce i, sai ita kam, ba dai wanda za ki aura ba. Ita dai ba ta sake cewa komai ba. Ummi mutanen arzikinta ta samu dattawa uku suka zo, da haɗaɗɗun motoci guda biyu. Salame ba ta wani yi musu tarban arziki ba, ganin ba alamun naira tare da su. Mayafinta kawai ta zura ta ce su tafi. Rahina ma ta ce za ta je. Salama ko ta kan Munɗo ba ta bi ba, sai su ne suka riƙe ta. Burinta ta je ta ga wa aka munafurce ta aka aura mata. Ba ta damu ba na ganin motocin ta ayyana maman su 'yan biyu ce ta ara musu su zo ɗaukar amarya. Mundo ta ɗaga ƙafa za ta shiga mota, ta ji an fisgo gyalenta ta baya. Ba inda za ku je min da mata, Bilal ya faɗa yana huci. Jauro ne ya fito daga cikin gidan. Bai tsaya komai ba ya kwashe shi da mari ya ce, ka fita a idona Bilal wallahi ko na ci mutuncinka. Dama a ƙule yake da shi na abin da ya wa Mundo.
Kuncinsa ya dafe yana shan jinin jikinsa, ganin yanayin Jauro. Salama kuwa ba ta ce komai ba don ita kanta Bilal ɗin haushi ya ba ta. Salama da Rahina ganin su a tantsamemen gidan da babu wanda ya kai su haɗuwa a layin, suka kalli juna. Salama ta ce, "Me muka zo yi nan kuma?" Ikram ta ce, "Gidanmu ne." "To me za mu yi a ciki?" Ba wanda ya tanka don dama Ummi ta gargaɗi har masu ɗauko amaryar kar su faɗa gudun tada wani bala'i. Har suka shiga ciki zuciyarsu na ba su ba nan Munɗo za ta zauna ba. Wane ita? Ƙila shishshigin maman 'yan biyu ne ya sa ta ce sai an kawo ta kafin su wuce. Kai tsaye sashin Arab suka nufa da ita. Daidai ƙofar shiga ɗaya daga cikin matan ta ce, "Amarya mun zo gidanki, shiga da ƙafar dama." Wasu yawu Salama ta haɗiya ta ce, "Kina nufin nan ne gidan nata ko me?" Ta ba ta amsa da kai. Ita da Rahina suka kalli juna, nan cikinsu ya fara murɗawa. Hankalinsu bai ƙara tashi ba sai da suka shiga ciki, ganin dukiyar da aka narka wa falon. Baki suka saki kamar sokaye suna bin gidan da kallo. Rahina kamar an ce ta kalli gefe, ƙaton hoton Arab ne sanye cikin English wears, hannunsa ɗaya saƙale cikin aljihu, ya yi masifar kyau. Kana gani ka san mallakin falon ne. Salame ta taɓo cikin kiɗima ta ce, "Ga mijinta fa ina ji." Idanu ta zaro ta ce, "Jar uban can, turƙa shi. Ina mai Munɗo ta samu mijin da ya dace da ke?" Rahina ai tuni idonta suka soma cika da ƙwalla, da baƙin ciki da hassada. Lefen da suka gani shi ma ya ɗaga hankalinsu. Ai ba su tsaya sallama da kowa ba suka bar gidan. Rahina tun a hanya ta soma kuka tana faɗin, "Wallahi Baba ba ya so na, ba ya ƙaunata, tun da ya aura wa Munɗo mai kyau da kuɗi ni ya bar ni. Umma anya ko shi ne babana na gaskiya?" Wallahi shi ne Rahina, kawai dai ba ku yi sa'ar uba ba, don ba ya ƙaunar ku. Amma yaushe za ku fifita bare a kan 'yar cikinka? Rahina ta sake rushewa da kuka ta ce, "Ki duba fa lefenta, wallahi Baba ya tsane ni. Ki bar ni da shi yau ɗin nan wallahi sai ya san ya aikata mana haka." Manyan matan da suka ɗauko Munɗo sun mata nasiha sosai a kan aure kafin suka tafi. Ikram ta leƙo kunnenta ta ce, "Amarya ta ango." Ilham ta ce, "A sha amarci lafiya, mu dai kin ga mun tafi kar ya zo ya gan mu, ya ranƙwashe mu dama ya daɗe bai mana ba." Munɗo ɗan mayafinta ta janye cikin tsoro ta ce, "Ranƙwashi yake? Shi kenan na mutu." Ikram suka kwashe da dariya ta ce, "Idan ka yi laifi ba, sai ki kiyaye." Suka fice suna dariya. Munɗo ta ce, "Wannan mai zafin rai aradu ko ba ka yi laifi ba ranƙwashinka zai yi. Yana ranƙwashina sai na sheme mai na mai aljanun ƙarya, na san ba zai ƙara ba." Ta ce wa kanta tana jin ta kawo dabara. Mararta ce ta ɗan murɗa kaɗan ta ɗaura hannunta a kai tana ɗan canza fuska. Arab ba tare da damuwar komai ba ya dawo gida. Sai da ya shiga falon sai ya tuna yau fa an ɗaura masa aure da yarinyar nan. Siririn tsaki ya yi yana duba center table, daga tambarin ledar ya tabbatar masa kaza ce. Ummi ce ya san ta aiko, kenan sun kawo amarya. Ya ce yana fatan ba ɗakinsa suka kai ta ba. Sai dai yana murɗe handle idonsa ya sauka a kanta ta sha lulluɓi, wanda tana jin shigowarsa ta sake takurewa tana karanta addu'o'in da ta iya. Ba tare da ya mata wani dogon kallo ba ya ce, "Taso ki je ki ci abinci." Da zummar tana fita ba zai bari ta sake shigo mai ɗaki ba. Cikin sanyin murya ta amsa da to, ya juya ya fita. Munɗo jiki ba ƙwari ta tashi. Abu ta ji ya zubo mata. Idan ba ta manta ba haka ta ji sanda ta fara al'ada. Saurin kallon inda ta tashi ta yi, ta ga jini ya ɓata gun. Gabanta ya yi mugun faɗuwa. Tunanin shiga toilet ta ɗebo ruwa ta wanke ne ya zo mata. Sai ta ji ya buɗe ƙofa. Saurin komawa ta yi ta zauna. "Ke ba ki ji me na ce ba ne? Ko magana ɗaya ce ba ta shiga kunnenki?" "Uhum, na ƙoshi ne." "To tashi ki koma ɗayan ɗakin can nan nawa." Gabanta ne ya faɗi don ba za ta iya tashi ya ga jinin da ya ɓata ba. Ganin ba ta tashi ba ya ƙaraso ciki yana jin takaici ta raina shi ne. Hannu ya sa ya fizgo ta da ƙarfi. Ta yi saurin sakin mayafinta za ta rufe wurin. Idonsa ya kai gun. Sakin ta ya yi ya juya ya fice. Arab har ya fita ɗakin sai kuma ya juyo, ba zai iya barin ta cikin ɗakin ba ta ƙarasa lalata masa, da alama ƙazama ce ma. Ta ya za a yi ba ta san sanda abu zai zo ba, bayan ya san ko su Ilham bai ga suna wannan ƙazantar ba, ga shi ba ya son ƙazanta sam. Zuciyarsa na sake tafasa. Munɗo na jin ya dawo gabanta ya yi mugun faɗuwa. Dama ta san ba zai ƙyale ta ba, ya dawo ne ya ranƙwashe ta. Hannu biyu ta saka a kanta tana karewa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, aradun Allah ba da sani na ba ne." Ido ya runtse cikin ƙunar rai ya ce, "Tashi ki bar min ɗaki, ki je can ɗayan ɗakin ki ci ƙazantarki."
Kada na sake ganin ki a nan. Muryar tana rawa ta ce, "Ya Arabi, don Allah ka ce su Ilham su ban." Kasa ƙarasawa ta yi ganin kallon da ya yi mata. Yawun bakinta ta haɗiya ta mai da kanta ƙasa, gabanta na sake faɗuwa. Ya fahimci me take son cewa, wato ita ko pad ɗin ma ba ta ajiyewa saboda rashin hankali. Fitowa ya tsaya a falo, ya sa hannu ya buɗe firij ya ɗauki lemunsa ya kurɓa. Mayarwa ya firij ya fito. Ɓangaren su Ummi ya fara nufa, sai kuma ya tsaya ya ce, "Ba dai zuwa za ka yi gun yara ka amso mata pad ba, su raina ka." Iska ya furzar na takaici. Tun ranar farko ana neman birkita masa rayuwa. Mota ya shiga ya fita zuwa kemis ɗin kusa da su. Kusa da pad ya je ya tsaya, takaici duk ya ishe sa. Waigawa ya gefe da gefe, ganin ba mai kallon shi ya sa ya ɗauki guda biyar da sauri ya taho gun biya. Yana shafar bayan sumar kansa. Yana kau da kai ya ce, "Ka sa a baƙar leda." Yana biya ya fito yana ɗan riƙewa ta baya. Shi a ganin shi abin kunya ne ma wani ya gan shi da pad ya zo siya. Gida ya koma ransa na ƙara ɓaci. Mundo yana fita ta miƙe ta yaye zanin gadon don ta san kafin ta wanke gun ƙila ya dawo. Ta shiga ban ɗaki da shi. Ga shi dai ɗan kaɗan ne jinin, amma duk takaici da haushin kanta ya kama ta. Tun rana take jin marar tana murɗawa, amma sai ta ɗauka tsoron Arab ne ya sa. Tsarki ta yi ta ce, "Na shiga uku, ko ya zan yi? Ni me yasa ba na sanin sanda zai zo?" Ta zauna a kan toilet seat tana tunanin mafita. A yayin da ta ga Arab ta tabbatar ba zai amso mata ba. Shi kenan kwanan ban-ɗaki ya ganta. To wai ita haka abin yake zuwa sanda ya ga dama? Ajiyar zuciya ta yi cike da damuwa. Ta bi banɗakin da kallo tana mamakin yadda aka tsara shi. Ga shi ƙalƙal kamar ba a amfani da shi. Haradin Allah ni dai da wannan auren gwara a dinga faska min mari kullum guda 10. Ta sake baza tagumi tana tunanin mafita. Shigowa ya cilla ledar kan gado. Zai yi magana ya ga babu bedsheet, ita ma ba ta ɗakin. Ƙarar ruwa ya ji a toilet sannan goshinsa ya shafa. Ba dai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka.
Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number, domin wannan layin na business ne kawai.